To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. A Bahagon Yahaya akwai wani bawan Allah mai suna Yusuf Ibrahim Bagudo ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce da Yusuf Ibrahim Bagudo da wannan kyauta da ya ma?
Ina cewa mai gida Yusuf Bagudo, na gode, na gode, na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki da wadata, na gode.
To Yusuf Ibrahim Bagudo, saƙon ka zo gurin ya Bahagon Yahaya, 5,000 da ka ce a bashi, ya ce ya gode. Insha Allah rabbi, sauran wanda suka dan turo saƙonni a ba yara, to ba mu gama dai rubutawa ba. In Allah da mun gama rubuta duk za ku ji mu da su a koda yaushe. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Zama alhamdulillah, kamar yadda muke gaya muku, muna kawo muku wannan wasanni a koda yaushe. A yau idan Allah ya nuna mana za mu kawo muku wasanni daban-daban a cikin wannan gida, saboda haka ku biyo mu mu ga yadda za mu kawo muku wannan wasanni. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube a koda yaushe ne ke kawo muku wasanni a faɗin duniya gabaki ɗaya. To ga na gelange, na gelange Alƙanin Bello kenan. Eh, gani ga na gelange. Sarkin yan dambe Alƙanin Bello na gelange. Gashi nan zai ɗaura hannunsa shi da garkuwar da ta.
Wannan bawan Allah kowa yana ganin laifinsa.
Ali.
Ai kullum kama gurman wani yake yi, waye yake kashi? Ya ware wani da bai
To ga sauri, ga sauƙi garkuwar da kamar yadda kuke kallo.
Ka ga sai ya wani magana cewa mutum kan nika wani mutum da sai ya gama da hannun sa kewaya. Wane?
Alƙanin Bello kenan yadda yake ɗaure hannunsa.
Ai ba yanzu kai ka wuce ɗan damban a yi shi yanzu yanzu. Damba ne wanda ta ba ka wuce wannan. Damba ne a Najeriya kowa kai yake so ya gani. Ka san jiya musulun din nawa na gani an ce autan Mamman yayi sai zai yi dambe.
Gashi nan autan Mamman ana sa ran za a sa musu kuɗi shi da garkuwar da yanzu haka.
Gobe idan Allah ya kai mu da kai da garkuwar da sa'an damban ka ne ₦200,000. Allah wanda ya ji daɗi ya tafa. Ya ce a
Wala da wata wasu zaji dan dai ba duka suka tafa ba, guda guda ne.
To wanda ya ji daɗi ya tafa. To wata na da Allah duk makiyar ka ne. Wallahi Allah duk makiyar ka ne. Tunda ba za su bayi ba. Ba za su bashi su bashi gobe ba. Wallahi duk mai tuta uku. Guda uban
To ga garkuwar nan.
Tuta uku. Kashin na ga zamanin ka ci wani. A saurara, mutane a saurara. Alhaji Kabiru ya ce in zai yi damban, ka ce ba ma san shi, muna san shi, in zai yi damban ₦500,000 gobe. To ina 500,000 da ha ina zuwa da Allah ya barewa wanda suke so a yi su tafa. Wanda suke so a yi tafa.
An sa musu 500,000.
Na ce a jiya da gaya muku cewa wanda ya ce ba da lafiya Allah shi ɗora mai wannan lafiya, ya ce a lafiyar salo. Lafiyar shi kuma 500,000 ba ko za a buge ni wani ba sai na yi ba wallahi ko za a buge ni na rasa da Allah ya sa wata mai samu 250,000, billahi la ilaha illa huwa, tsohuwar shi ta ci naira 150,000 ko 200,000, to a cikin kwana bai 250,000 ba kwa ƙaunar sa kashe yaro Allah ya tashi a gabanka ya taso ka mu wurin uban nan kai da su uban gida da kuma da kai Duniya ta gani autan Mamman ya ce Allah ya kai mu gobe. Ba mu a Hausa Nura a hawa ya kai kowa ya gani, duniya ta gani, za a yi 500,000.
Eh. Ai ba wasa bace, gaskiya ne.
A Hausa ba a ta Mamman Hausa garkuwa cindo garkuwa garkuwa guda uku da yake so ke shafa shafa sai ka shafa sai ka shafa ya yana so a yi.
Ali ya ƙi da a shafa ƙirjinsa ba.
Sai ka shafa gudumar kai kai da wannan.
Ali ya ƙi da a shafa guduma.
Ka shafa gudumar na sarki kura wannan sai ka shafa sai ka shafa la ilaha illallah sai ka shafa kura wannan kai sai ka shafa wata ba Hausa ba Hausa ba dan sarki ba na ji shi Hausa ba kai sai ne Musa akwai dabba tsakanin ka kai da Aminu dan auta na naira 200,000. To ai ni ka san ni ai jarumi ne ko gobe ka ce mai yi wallahi da 500,000 sai wallahi sai wallahi sai dan ni ba rago ba ne.
To.
Da haka gashi
Ga autan Mamman nan ya yi sainin. Auta ya yi sainin don ba za a yi 500,000. Garkuwa ma ya yi sainin. Wallahi wannan dan ba za a yi shi gobe naira 500,000. Gobe za a yi damban 500,000 cash.
Ta sarki garkuwar cindo gura-gura na gabar taka lafiya raƙumi ka tsufa da ƙarfi sun gumi ba a neman ka sai ta baci.
To ga wani damban nan tsakanin Ali Ganin Bello. Ali Ganin Bello. Ali Ganin Bello.
Kura wanda ai dai ba a yi naɗi ba, ba a ba da takobi ba, ba a yi naɗi ba.
Ali Ganin Bello.
Ba a yi ba. Sarki na tuta ɗaya daga hannunka Alganin Bello.
Ali Ganin Bello sarki mai tuta ɗaya.
Ba a ba da sarauta ba, mota aka bayar, ba a yi naɗi ba. Ta aka abin da naɗi guda uban nan kai ba a san shi a lissafi ba a yi naɗi ba, kowa ya sani ko da ba ta shaida ne ko a yi naɗi ta ake ba a sarkin dubu ta faɗi ba sai ta faɗi. Kaga an yi maganin masu cewa a raba ba maganin rabawa.
To ga dai damban nan. Ali Kanin Bello da shi da garkocin do. Wallahi gashi nan damban kuɗi ne. Ga dai damban nan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ga damban nan masu kallon mu.
Garkuwar cindo da shida Alganin La ilaha illallah.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musu bawo Kano ita yake kama gonan dambe.
Wallahi zamani ya ce garkuwar cindo ka taba mana shi gobe.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Muhammad Rasulullah.
Ga dai damban nan.
Sallallahu alaihi wasallama sarki mai tuta.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Garkocin do daga ɓangaren Kurmada. Alƙanin Bello daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan, ga damban nan. Komai zai iya faruwa.
Ya nuna laya sai ka daga layan nan ya hayya daga mana da layan nan daga layan nan ya hayya.
Ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa ba. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Daga layan nan ya hayya subhanallahi.
Garkocin do.
Wani kaina la ilaha illallah ya hayya gida gawa ya gida ga layan ya hayya ya hayya ya gida ga layan ya gida ga layan hankali ya gida.
Gashi nan dai.
Wallahi na gaya maka na ga ya hayya ta rasa ya buɗe wata laya subhanallahi.
Ga dai damban nan ba.
Kana murna.
Alƙanin Bello garkocin do.
An cire shi.
Alƙanin Bello garkocin do. Musu bawo Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan masu kallon mu.
A ɗauki lissafi a dawo la ilaha illallah.
To masu kallon mu, ga dai damban nan an dawo turmi na biyu. Ga shi nan dai ya ga a kai ya fara wallahi garkuwa ya shiga ya riƙe cikin Alƙanin Bello fa. Ga shi nan dai.
Same ni a waje naira dubu
Ga shi nan dai shikenan Ali ya riƙe shi. Ali ya fara lugugita shi. Ali ya riƙe shi. Ga shi nan fa wallahi Ali ya fara lugugita garkuwa. Ga shi nan, ga shi nan ina ba ƙarfi. Ga shi nan dai Ali ya fara lugugita garkuwa. Ga shi nan, ga shi nan dai Ali ya riƙe fa garkuwa. Lugugita shi yake wallahi gashi nan amma garkuwa ya ki faɗuwa. Wallahi Allah garkuwa ya ki faɗuwa. Ali Kanin Bello ya riƙe shi yana ta lugugita shi amma wallahi ya ki faɗuwa. Ga dai damban nan Ali Kanin Bello shi da garkuwa ya riƙe garkuwar Cindo ya lugugita garkuwa amma garkuwa ya ki faɗuwa. Ga dai damban nan masu kallon mu, masu kallon mu, ga dai damban nan.
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, ga damban nan. To
Sabon sarki da tsohon sarki, kuma wannan kai sabon sarki da tsohon sarki, la ilaha illallah.
Kai, ana buga dambe, ana buga dambe. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi yake.
Musa a sha ruwa. Sheikh Aminu Daurawa.
To wannan da ba an ce sai gobe. Alƙarin Bello, Alƙarin Bello. To Ali bai ji daɗi ba dai wannan dambe da aka ce sai gobe. Kai, Ali yana huce bai ka ce tsohon zaki. Kai, ga Ali nan, ga Ali Ƙarin Bello, Ali Girga.
Lafiya shagon daga hannunka kudu kuka sheka goro kulan wannan kai dan gidan Alhaji Daura zuwa Jamus ba ta kasa.
To masu kallon mu. To ga ɗan gidan Alhaji nan za su yi dambar shi da Shagon Audu Tinga, wanda farko a da a wannan tarihin damban farko Shagon Audu Tinga ya yi wa ɗan gidan Alhaji ya sumar da Shagon Audu Tinga, amma Shagon Audu Tinga fa da ya sawo shi a gaba ya yi ma biyu a Katsina, ya zo Kano ya yi ma biyu. To ga nan dai yanzu kuma an kuma takewa. Ga damban na masu kallon mu, Shagon Audu Tinga daga ɓangaren Gurma da mai farin wando, gashi na ɗan gidan Alhaji shine mai bakin wando. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, komai zai iya faruwa ba. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu, ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan, ga dai damban nan.
Minti 3 hutu minti 1. Shagon ya tabariya hannu tana da tabariya dan gida Alhaji ya gana.
To.
La ilaha illallah, hannu ka tabariya na gida.
Ayya, ya gaba Shagon Audu, dan gidan Audu. La ilaha illallah, wallahi gashi nan Shagon Audu ya taso, dan gidan Alhaji fa ya mai da shi, gashi nan.
La ilaha illallah, dan gida Alhaji Daura zon, Daura zon, Daura zon.
Ayya, gashi nan, gashi nan, ayya, gashi nan, gashi nan, ba ta bariya, gashi nan dai dan gidan, ayya, gashi nan ba, ayya, dan gidan Alhaji, dan gidan Alhaji, ayya, dan gidan Alhaji ya juya shi kenan, Allah kiyaye, dan gidan Alhaji ya siya hanya, ayya, gashi nan. Shagon Audu ya kuma bige shi. Shagon Audu fa ya bubbuga mata tabariyar nan wallahi. Eh, Shagon Audu wannan tabarya ta kai da lafiya. To to mai ƙarfin Jamus fa ya zo ya kama shi. To To masu kallon mu, ga yayan tarsa nan yana naɗa hannunsa. Wannan yanzu ne za a taka wannan dambe tsakanin shi da Bagon Manca kamar yadda kuke kallo. Ga dai yayan tarsa nan ya gama ɗaura wannan hannu nasa wanda za su yi da Bagon Manca damben kuɗi da aka sa musu. To za mu ga yadda za a yi. To ga Bagon Manca nan shi ma yana ɗaure hannunsa, wanda yanzu ne za a shiga wannan wasa, saboda haka kuma zura ido mu ga yadda za a yi. To ga Ramadan nan.
La ilaha illallah. Ya hayya, bari in nuna maka wani tarihi da baka sani ba ko ka manta. Damban mota na birnin Kebbi, ba haƙon manta shi ya cire ka.
To masu kallon mu, ga dai mana tsakanin a Bagon Manta da shi da Yahaya. Yahayan Tarasa da shi da Bagon Manta. Bagon Manta dai shine mai farin wando.
Lissafi ba haƙon manta, damban mota na birnin Kebbi shi ya cire ka. Subhanallahi, ka san ka sani, ka san ya sani. La ilaha illallah. Ka ga wannan tsakanin ba haƙon manta.
To masu kallon mu, kuma zai ido mu ga yadda wannan wasa zai.
Ai ka san kare. La ilaha illallah.
Ni fa na sani.
To ga dai lambar nan. Ayya, bagon manta ba. Wallahi ya yi gatari. Ga nan ba. Ya yi gatari. Ga shi ya sallami bagon manta. Kai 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 kai, ya barin zaɓa ce yake. To ya ce ya ɗaga ma wurin ragowar ki zaɓe shi, kuma ya ce akwai guda huɗu. To masu kallon mu, ga dai lambar za a yi da Roget da Wale Bagon ɗan Fanda.
Roget na Ali da Mamman Sayin na Jamus ba ta kasa tsohuwar bataliya irin kada daga hannun ka Roget.
Ta ga Roget nan ya ɗaga hannunsa wanda za su yi damba da Bagon ɗan Fanda.
Yau wani tafin da kuka yau sai aka kuɗin ka ga damban na taka.
To masu kallon mu, ga dai lambar na riga an taka. Wale Bagon ɗan Fanda shine mai bakin wando. Roget ga shi nan da shi da Roget, komai zai iya faruwa ba.
Shirya tashi ka shirya.
Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan fa. Dama Roget ne masa shaida kwanaki yana yin coach ana bige shi. Ga Roget nan turarensa ya waɗo. A ya maka baba. Roget ya kai kaba amma bai samu ba.
Wallahi wale ba abu akwai farce a yake. Yawa, a duba farcen wale. A'a, a duba farce. Akwai farce? To a yake.
A'a, to ga Roget nan ba. A'a, to yana jan bindiga fa. A'a, Hamisu Roget kenan. A'a, a'a, to kafa ka gama wannan a sutale ka. Yadda Mamman Raba Gaddama yake yi kenan. To
Turmi ne fa. Turmi ɗaya sabo ne. Yanzu za a busa. Ta ba zai zo ba, ya sani. Ya san in ya zo na akwai matsala.
Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, an koma Roget. La ilaha illallah, ga ina ba. Wale ya bar dukan cikin Roget fa. La ilaha illallah, ga ina ba. Ayya. To ga ina Roget na bai cikin, ga ina. Ayya. Ayya, ga ina ba. Ga dai Wale nan. Ayya, ga nan. Ayya, ga nan. Ayya, ga nan ba, ga nan ba. To ga dai Rogen nan fa, ana masa kiɗan Mamman Raba Gardama. To ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, an koma masu kallon mu. Musu ba Kano yake kawo muku wannan dambe, ga nan.
Na Mamman dan Sanyin na Mamman Raba Gardama. Ko same ku ya samu Roge. La ilaha illallah. Ko wai so inda ga Mamman dan Sanyin ne ku ya samu.
Ayya.
La ilaha illallah. Wallahi Roge, Roge ba haban dan Fanda.
Ga dai lambar nan. Ayya, Roge ya yi rawa. Amiyo! Wala ya suma da Roget. Yau ya bige Roget. Wala ba ku dan Fanda ya bige Roget. La ilaha. To ga dai lambar nan, kafin dan bici dambe da shida, wato shagon jirgi. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga ayya, ayya, shagon jirgi ga nan ba da shi da kafin dan bici. Ga dai lambar nan. Ayya, wannan damba ba komai zai iya faruwa ba. Shagon jirgi da shi da kafin dan bici dambe ana mutuwa. To kowa zai iya buge kowa ba.
Kafi dan bici dambe ya dage sai ya kawo shagon jirgi. Shagon jirgi ya dage sai ya kawo kafi dan bici. To ayya, kai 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 kai, kafi dan bici fa yana dambe amma ya gama da shagon jirgi. Ta ga dai damben nan ba, shagon jirgi ga nan ba. Ta kai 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 kai, shagon jirgi fa ya dage wallahi, makamai yake zuba masa. To ga sako yana zuwa.
Ga babban saƙon masu so su sai wannan magani namu a faɗin duniya gabaki ɗaya, kamar yadda muka gaya muku a baya, wato ƙasashen da wannan magani namu ya je, in Allah ya so da za ku neme shi a garin Maiduguri, a garin Libya, a garin Saudiya, wa a ƙasar Saudiya. A na farko wanda zai nemi magani mu a garin Maiduguri, ga lambobin da zai kirawo insha Allah da bidiyon da za a kira shi a bashi wannan magani: 070 11 70 57 7.
Ga damben nan da mahaukaci da mai hankali. Ga damben nan. Ga damben nan mahaukaci, wato sakatiri daga ɓangaren Gurmada, shine mai dogon wando. Sakatiri ga nan. Ayya, mahaukaci da mai hankali. Mahaukaci shine mai dogon wando baki. La ila, mahaukaci zai buge mai hankali. Ga nan dai sakatiri, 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 gashi nan dai sakatiri, gashi nan sakatiri fa duka yake ta ko ina wallahi. Ga nan kai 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 kai, an kai wasa sakatiri, sakatiri fa dariya yake yana duka wallahi. Gashi nan dai. Ta to labari ya ce a yaruwa. To ga dai lambar nan. Ayya, saka saka yayi kisa, saka yayi kisa, mahaukaci yayi kisa. Ta eh ye ye ye, kayan gashi. Thomas kallon mu gare bagon manta nan wanda za su dambe yanzu yanzu da shi da Yahayan Tarasa. Thomas kallon mu. Gashi nan dai za a taka wannan dambe yanzu. Ga wani dambe nan ba mai ƙarfin Jamus, mai ƙarfin Jamus da shi da sabon gundumi wanda ya kama shagon Audun Tunga. Ga dai damben nan ba mai ƙarfin Jamus da shi da sabon gundumi. To to ga yi nan dai sabon gundumi ya zo yi maganin mai ƙarfin Jamus fa. Ayya, ga dai lambar nan ba mai ƙarfin Jamus ya suma da shi, sabon gundumi ya tuntsarar da shi wallahi. Ku daga shi, ku daga mai ƙarfin Jamus ba zai iya tayi da kansa ba ba. Ku riƙe shi, ku yi kama kama a fita da shi. To kabba ku sake shi, kabba ku sake shi ba, mai ƙarfin Jamus bai dawo ba. Karambani ne ya sa shi kama gura maɗa. To
74, sannan 070 62 25 24 80. Zan fita da Hausa: 0 0 7 0 1 1 7 0 5 7 7 4, 0 7 0 6 2 2 5 2 4 8 0. Wa ɓangaren wato garin Maiduguri kenan. A garin ƙasar Libya kuma, wanda zai karɓi wannan magani a ƙasar Libya shi ma zai kirawo wannan lamba in Allah da 091 091 077 6612 ko kuma 092 411 5357. Ita ma zan faɗe ta da Hausa: 091 0776612 0924115 357, wato saura ƙasar Saudiya. Saudiya kuma za mu ce za ka kirawo tara sifili, in ka sa plus ɗinsu na wato code number na ƙasar, +966, sai ka sa 5925 14 1 1403 035. Zan ƙara maimaitawa: +965 9251 40 35. Zan faɗe ta da Hausa: 9966592514035. Wanda zai sayi wannan magani kenan a garin Saudiya in Allah.